Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Surajo kamar yadda kuka sani. Bidiyon mu na yau zai nuna muku yadda za ku ƙara ma wayanku sauri, ko in ce yadda za ku gyara matsalar maƙalewa da waya ke yi. Za ku ga mafi yawancin mutane suna amfani da waya, sun buɗe data, inda suke son ta shiga ba nan take shiga ba. Ko kuma su buɗe data su shiga guri ya maƙale ya ƙi shiga, sai bayan ‘yan mintunoni sannan ya shiga. Da farko za mu fara rage ma random access memory namu loading a kai, saboda aiki idan ya yi ma random access memory yawa dole a samu delay, wannan kenan. Abin da za ka yi nan shi ne za ka nemo duk wani application wanda yake useless sai ka goge shi. Amma application ɗin ya zamana cewa ba wai software application ba, ko in ce muku application ɗin kan wayar ba shi za ku cire ba. Application ɗin da ya zamana cewa tura ma shi aka yi ko kuma downloading ɗin shi aka yi ba tare da ka sani ba, shi za ku goge. Idan kuka lura nan ga wani application nan, name save nan gurin. Kun gani ban san amfanin shi ba, a misali ban san amfanin shi ba. To sai in ce bara in goge shi, sai in danna uninstalling in goge shi kai tsaye, wannan kenan. Sai in ƙara duba in ga wani application ne wanda bai da amfani a nan ciki, sai in je shi ma in goge shi kamar yadda kuka gani. Idan kuka gama goge application ɗin da bai da amfani, sai mataki na biyu. Shi kuma mataki na biyu abin da za ku yi shi ne za ku shiga cikin settings na kan wayarku kamar haka. Bayan ka shiga cikin settings na kan wayarka, me za ka yi? Sai ka fara nemo inda aka rubuta my phone, ko kuma idan wayoyin da ba su da my phone ne sai ka nemo inda aka rubuta system. Akwai waɗanda dole sai a system abin da za mu yi aiki da shi yake. Amma nan kai abin da za ka yi shi ne za ka nemo inda aka rubuta my phone sai ka shiga kamar haka. Bayan ka shiga za ka ga duk wani system, ko in ce duk wani tsarika na saman wayanka, duk wani model ko kuma information na kan wayarka za ka ga shi a nan. Me za ka yi? Sai ka yi scrolling down kaɗan. Idan ka yi scrolling down kaɗan, ga wani inda aka ce build number nan gurin, build number ga nan daga nan ƙasa, ga nan build number, sai ka taɓa shi sau bakwai. Za ka taɓa build number sau bakwai kamar yadda kuke gani, za ku yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Idan baka taɓa taɓawa ba za su ce maka, za ka ga kana kaiwa sau bakwai za su ce "No, you need, are you already developer?" Ma'ana kamar ka riga ka zama developer ne ko kuma wayar ta zama developer. To sai ka fito. Bayan ka fito me za ka yi? Sai ka nemo system na kan wayarka, ga nan system. Sai ka latsa a kan system, ga system nan gurin haka. Bayan ka latsa a kan system me za ka yi? Sai ka yi scrolling down. Wasu wayoyin za ku ga akwai inda aka rubuta system update a nan. Akwai kuma inda aka rubuta system update a sama kamar yadda nawa yake, kamar haka yadda nawa yake. To nan gurin za ka shiga. Yawwa, sorry, na fito. Bayan kana akan system update za ka taɓa system update. To abin da ake buƙata nan gurin shine za ka yi updating na wayanka. Amfanin updating, akwai sababbin application waɗanda aka yi ko kuma sababbin application waɗanda ka ɗauka a saman wayarka waɗanda suna hawa a new version ne ba old version ba. To shi yasa sai wayarka ta rinƙa maƙalewa. To nan za ka yi updating ya zamana idan na 2025 ne shi wannan application ɗin, ya kasance ita ma kanta system wayar ya kasance 2025 ce. Za su canza maka har da operating system, za a yi updating har da operating system na kan wayar duk za su zai yi updating ya zama sabo. Kamar haka za ka taɓa online update. Idan ka taɓa online update za ka ce continue. Idan ka ce continue za ka ce check for update. Ma'ana za ka yi checking ka duba ka ga cewa, ko kuma wayar ta duba ta ga cewa wayar na buƙatar update ko ba ta buƙata. Ma'ana an yi sabon file na wayar ko ba a yi ba. Idan an yi sabon file to za su baka dama sai ka yi updating. Bari ku gani, bari ku ga. Za ta ba ku dama sai ku yi updating. Idan kuma ba a yi sabon file ba shi kenan. Yawwa, kun ga suka ce "Your system is up to date. Suka ce Android version 12, Android security update November. Ga yanan tun wanda aka yi wancan har yanzu ba su yi sabon update ba. To sai ka fito. Idan tana buƙatar update sai ka yi updating, in ba ta buƙata sai ka fito. Idan ka fito, za ka shiga cikin Play Store na wayanka kamar haka. Me za ka yi a nan? Idan kana da isassun data, sai ka je ka yi updating na kowane application na kan wayar. Bayan ka shiga cikin Play Store, daga sama kamar yadda aka saba, idan ka ɗaga idonka ga alamar profile nan, sai ka taɓa. Za ka ga inda aka rubuta "Manage all device", sai ka taɓa. Idan ka taɓa "Manage all device", za ka ga "Update all". Kawai sai ka yi updating all duka application ɗinka. To idan ka yi haka, wayarka za ta zamana ba wani datti a saman wayar. Sannan duk wani application wanda baka gane mawa ba a saman wayarka, to ka goge shi. Duk wanda baka gane mawa ba, ka goge shi, saboda ana satar bayanai ta cikin irin waɗannan application ɗin da ba mu san da su ba. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin haɗuwarka da bidiyo na, to ga alamar subscribe, ga liking, ga sharing, ka daure ka tura ma 'yan uwa domin su amfana. Mu haɗu a bidiyo na gaba.